Ahlan C Tech.
Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan shafi namu mai suna Ahlan C Tech. Dala idan yanzu ka zo, ka yi haƙuri ka mana subscribe, ka danna mana alamar like da kuma ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun sake bidiyoyinmu za mu sanar da kai. Mu je zuwa. Yau dai darasin namu zai bayani akan wani sabon coins da ya fito, waɗanda suka fito domin su taimaka ma al'umma, kasancewa yadda yanzu halin da ake ciki babu kuɗi a hannun mutane. Wannan crypto ɗin ta fito da ƙarfinta. Manufanta shine za ta ba samar da dala biliyan 1 zuwa sama, wayan 1000, ma'ana da za ta ba da dala biliyan 1, 2, 3 domin taimakawa al'umma. Application da za mu yi amfani da shi shine, ku biyo ni, gashi nan nuna muku shi, kun gan shi nan. Wannan application ne shi za mu yi amfani da shi. So sai mutum ya shiga ciki, mu shiga ciki yanzu application ɗin domin mu ga yadda abin zai kasance. Ko kuma ku yi haƙuri, bari na fara da sabon application. Gashi nan, ba wannan ba, ina yake ne? To da farko idan ka shigo zai nuna ma wannan, gashi kun gan shi. Idan ka buɗe zai kawo ka wannan shafi na farko wanda ya buɗe. To idan ya kawo ka nan, idan daman ka riga ka yi rijista, so za ka buɗe nan wajen ne. Idan kuma ba ka yi ba, kai sabo ne, ga inda za ka shiga nan. So sai ka danna good, danna nan. So ka ga wannan za ka rubuta sunanka ne, nan kuma sunan mahaifi shine last name, nan kuma email ɗin da kake amfani da shi wanda yake yi. Sannan nan kuma password ne, ma'ana za ka sa abin da za ka kulle account ɗinka, ka sa mai ƙarfi. Sannan adireshin ka za ka sa a ciki. Sai nan za ka sa sunan jihanka, nan kuma sunan jihanka, nan kuma ƙaramar hukuma kenan. Sannan referral code wanda zan baku a ƙasa shi za ka sa a nan, domin idan ka sa su baka $10, kuma shi wanda ka sa mai referral shi ma su ba shi $10. Nan kuma sunan ƙasanka za ka sa musu. Sai nan kuma da za ka zaɓi sunan ƙasan kenan. Sai number wayanka da za ka saka musu. Bayan ka ciccika wannan, shi za ka danna sign up. Bayan ka danna sign up, zai kawo ka inda za ka yi login. Idan ka shiga nan, ka shiga nan, sai ka yi login. So da yake na riga na yi register yanzu, bari mu je ga account ɗina mu gani. Ku yi haƙuri ku biyo ni. Shiga nan. Gashi mun shiga cikin account ɗin. Idan ka yi login zai kawo ka nan, zai tambayi security. Bayan ka danna, to ka ga ni abin da nake da shi na $73, wanda ga coins ɗin a nan, domin sun ce coins guda ɗaya ya kai, gashi kun gani, 1 TAV is equal to $100, $1,338 da ma wasu kwabbai guda ɗaya. So ni na da TAV ɗin, gashi nan, kun ga TAV ɗina 0.054, gashi nan dai, wanda kuɗinsa ya kama dala 73.27, wanda idan muka yi lissafinsa, bari zan mana lissafinsa daga shi, za ku ga dan yanzu dala ya kai 400 ko ma 500. Bari ku ga mu yi lissafin dalan nawa ne. Mu je ku ga nawa ake siyar da dala.
Bari mu gani, mu gani, mu gani. Gashi nan muka duba, za ku bari nemo calculator za mu ƙirga shi. Gashi nan, yawwa, to bari mu ƙirga. Za ku ga yanzu muna da dala, mu ce dala 73, ko mu ce kowace dala mu ce 100, mu ma barshi 350 ma, sai ka ce sau 350, kaga zai baka 25,550 a wannan kuɗi, wanda ba ƙaramin kuɗi ba ne. Yanzu bari mu dawo ga abin da muke tattaunawa. So bayan ka zo nan, za ka shiga nan wajen inda aka sa alamomi layi guda uku. Bayan ka shiga, bari ya buɗe maka, ya na ga network ne. Good, ya buɗe. To idan ka zo nan, kullum da duk rana za ka shiga nan. Idan ka shiga, sai ka get your daily salary, ma'ana inda za ka danna kenan domin ka samu coins ɗin da suke ba kullum. Amma da yake ni na riga na yi, sun ce already received at last 24 hours, ni lokaci na bai kai, sai da yamma ne zai cika kwana ɗaya, zan ƙara na su ban dala 3 da wajen rabi. To haka za ka ringa tara kusan dala 3.5 a ko da yaushe. Sannan nan wallet ɗinka ne, idan ka shiga zai kai ka ga wallet ɗinka. Kamar yadda kuke gani, ya kawo ni wallet ɗina. Ya kawo ka wallet ɗin nan, ga send, ga receive. Nan idan kana so ka tura ma wani watan coins ɗinka, maybe ya siya zai baka, to zaka tura mai, zai baka wallet ɗinsa, sai ka tura mai ta nan. Idan kuma receive ne, kai ne zaka siya coins ɗin a wajen shi, zaka danna receive. Watan in ka shiga, misali in ka danna receive, ka gani coins ɗin da zaka tura musu kenan domin kai a turo ma da wannan kuɗin, shine wannan wallet ɗinka kenan. Nan kuma send ne, kai ne zaka tura, zaka faɗi adadin TAV. Misali da kuɗi kake so ka tura musu ko da kuma coins ɗin, kai zaka zaɓa, sai ka faɗi adadin sa. Ma kuɗi ne, ka rubuta adadin kuɗin da kake so. Nan kuma receiver wallet, ma'ana wanda zaka turawa. To yanzu mu dawo nan, kun ga nan kuɗaɗen da suka turo min ne. April 4, 2022 sun bani dala 3. April 4, 2022 ma, a wannan 4, ƙarfe 4 da na yamma kenan, sun bani dala 26. Haka haka dai za ku ga duk suna bayani. Yanzu to mu dawo nan, sai shop locator. Wannan shop locator kuma bayani yake yi, misali guraren da yanzu suke kan siyar da wannan coins ɗin. Sai ka nema ƙasar ku. Yanzu mu nema Nigeria, bari mu nema Nigeria. Muna neman Nigeria mu, tunda mu Nigeria muke, za mu nema ƙasar mu ce. Ƙasar mu Nigeria za mu nema. Muka ga dama kuma mu nema ƙasar tamu in za ta ba mu wuya. Bari mu ga wani abu. Muna neman Nigeria, Nigeria. Ta ina Nigeria kike? Kamar ta ƙasa take. Ah, ta nan take. Ga Nigeria nan. Kusa. Tana ta nan ne. Ya. Waje, waje, waje. Mu sake nema.
Yanzu dai bari mu dawo order, no order. Gani, na yi cancel ɗin order ɗina. To mu ƙara danna shop locator ɗin mu ƙara gani, zai nuna mana yanzu. Network ne yake mana gardama. Yawwa, ga Najeriya nan. To kun ga a Najeriya guraren da ake siyar da coins ɗin akwai Kano, akwai Kaduna, akwai Abuja, akwai Sokoto, akwai Lagos, duk da kamar ma Lagos an fi siyarwa. Akwai Port Harcourt, kun gani, duk ana siyarwa a nan gurare. To kai a nan sai ka duba a Kano kake so ka siyar ma wanda za ka siyar ma coins ɗinka ko kuma Sokoto. Misali idan Sokoto sai ka danna kan wajen Sokoton nan, kaga ya nuna shi mai suna abin ga shi ne Yes Cryptos, ga email account ɗinsa, lokacin da yake fara siya da kuma ƙarfe nawa yake tashi, ga kuma wanda ya siya shine wannan. Sannan ga kuma number wayansa, yawwa. Sannan ya ce kashi 10 daga cikin abin da zai siya nashi ne. To in ka yarda a nan sai ka shiga order. Bayan ka shiga order sai ka danna buy idan za ka siya, ka danna buy, idan kuma siyarwa ka yi za ka danna sell. Ka gani? To mu siyarwa za mu yi, sai ka danna sell. Ka gani? Sai ka dawo ka danna OK ɗinka. Bayan ka danna OK, ka ga ka yi sell za ka yi, sai ka dawo ka danna nan kuma, nan kenan, nan wajen. Bayan ka danna zai kai ka payment method wanda na san, bari ya buɗe mana mu gani. Kun ga cash kawai, kuɗi a hannu kenan. Sai nan amount, adadi nawa kake so ka siyar. Misali yanzu sai bari na siyar da wannan adadi 0.006. A ce abin da nake son siyar kenan misali, sai in danna order. Ka gani, yanzu na danna order. Duk lokacin da shi ya gani, idan ya karɓi cewa zai siya ɗin, to zai maka waya ko kuma zai tuntuɓe ka. Idan ya tuntuɓe ka sai ku yi magana ta yanda zai turo ma da kuɗinka, shikenan. To amma da yake ni yanzu ba siyarwa zan yi ba, zan cancelling ɗin order ɗin, ban son siyar. Kaga yanzu na cancelling ɗin shi. Haka wannan ma zan cancelling ɗin shi, ban son siyar. Kaga duka na yi cancelling ɗin order na, yanzu ban da wani order. To yanzu mu koma kuma baya mu ga wani wajen. To sai mu ƙara shiga wajen wannan alamomin zane guda ukun nan na setting kenan. To bari mu ƙara shiga, network yana mana gardama. To mun yi order ko, sai share and earn. Nan idan ka shiga share and earn zai nuna ma referral wannan ɗinka. Nan za ka yi copy ko ka yi sharing. In ka yi sharing, duk wanda ya yi ta ƙarƙashin ka za su baka $10, shi ma kuma za su ba shi watan $10. To sai kuma nan abin da ya shafi setting ne, an gane, za ka shiga ka zaɓa yaren da kake so, Italian ne ko kuma English. Mu English ne don ba ma jin Italiyanci, ko ba gaskiya ba. Na idan za ka buɗe kai ma misali kana so ka fara siya, yawwa, kana so ka fara siyan wannan coins ɗin, to a nan za ka yi register nan wajen da kuke gani, ko kuma bari in nuna muku alama dai ku gani da kyau. Yawwa, bari ku gani. Yawwa, to kun gan shi nan, nan wajen nake nufi, kun gani? Eh, nan wajen ba. To shi nan ne ake abin da ya shafi watan kana so ka register kai ma kana so ka ringa siya kenan da siyarwa. To sai mu dawo baya.
Good, nan log out ne, nan kuma za ka yi upgrade ɗin shi zuwa ga abin da ya shafi wannan, sai ka upgrading RT Pro YYYY. In ka yi upgrading nashi, za su ninka ma abin da kake samu ne. A madadin wannan dala 3 zai iya kaiwa dala ma 10 wanda za ka ga samu a kullum. Domin to na ga mun zo ƙarshen darasinmu na yau a wannan ɓangare. Kawai shawarar da nake so na bamu shine, shawarwari na a nan shine kamar yadda na muku bayanin wannan crypto ɗin, kuma na muku bayanin wannan application ɗin, gaskiya kar ka bari a yi baka. Dalili ko shine, tunda ba sa kuɗi za a yi ba, free ne, is free, babu wani batun sa kuɗi kuma babu wani cin MB kwata-kwata, bai fiye ci ma MB 2, 3 ba. To haka muka yi sakaci a BTC, kar mu yi zamanto wannan ma a yi sakaci. A gwada, duk lokacin da Allah ya sa ma abin albarka shikenan, ma abin kuma ya zo ya tarwatse ma dai baka sa kuɗinka ba. Saboda haka a gwada, kar ka bari a yi baka. Kuma ku duba ƙasa, za ku ga inda na yi bayani a blog, ma'ana a shafi na, za ka yi zuwa ka karanta ka ga dalla-dalla da kuma hotunan da na sa wannan waje. Za ka yi karanta in baka fahimta abu a bidiyo, kuma ka je wajen comment, duk wanda bai fahimci wani abu zai iya magana ta comment da kuma ko ta email ko kuma ta Facebook. Kuma duk gashi nan za ku ga shi a ƙasa, sai ku yi ƙoƙari ku mana magana don mu ƙara fayyace muku. Kuma mutum bai fahimci yadda za a siyar ba, duka zai iya contacting namu, mu za mu ci gaba da sanar da shi. So da Allah idan yanzu kuka zo wannan shafi namu, ku danna mana alamar subscribe da alamar like da alamar share, ta yadda da zarar mun sake bidiyo za a sanar da ku. Mun gode, sai mun haɗu a darasi na gaba.